Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayataccen littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Jakadiya ta yi kiran sunanta da sauri kwa jakadiya ta juyo ta zube a gabanta. Allah i baki nasara, wani umarni ke so a yi cika miki yanzu? Ina son kiwa Falmata magana, ina son ganin ta idan da hali. An gama kilishin sarki, yanzu zan isar da saƙonki. Alƙara lafiya da nisan kwana. Da sauri dattijuwar matar da ke amsa sunan jakadiya ta tashi ta nufi sashin Falmata, ta iske ta zaune a kan tuntu, bororinta na ta ba ta haƙuri sai zubar da hawaye take. Ya salam! Jakadiya ta zube a gabanta. Allah ya taimake ki, me ke faruwa? Haka bororin suka miƙe ɗaya bayan ɗaya suna barin falon. Idan har ba zan yi karambani ba, zan baki haƙuri da miƙa wuya ga duk abin da ya zo daga inda lahi ne, ki haƙuri. Haka Falmata ta share hawayenta. Jakadiya, haka mata suke ji idan an musu kishiya? Ban taɓa zaton zan ji abin da nake ji ba akan baiwar da mai martaba ya auro min, domin ni a baiwa nake kallanta, tun da an ce ubanta ba fade ne. Cusa kai inda aka fi ƙarfin shi da neman gindin zama yasa ya lalata 'yar shi a inda aka zarta ta. Ban taɓa jin baƙin ciki irin na yi min kishiyar nan da aka yi ba. Ba wa kishiyar ce damuwata ba, a'a, wacce girma da ƙimarta ba su kai to in kishi da ita in ce ne kishi dawa. Faɗuwa ce a gare ni babba kuma. Asha, asha, ai haƙuri gimbiya. Girma da matsayi duk a bayyane suke. Ke ɗin a gidan sarauta aka haife ki, a ciki kika yi rayuwa, a kuma gidan sarauta kika yi aure. Duk wannan zai tashi a banza in dai zan haɗa kishi da 'yar bafadan mijina, domin kuwa zan faɗi babu nauyi, babu kuma wata ƙima da zan yi a idanta, bari har in firgitar da ita ba ta tsoro. Haka jakadiya ta girgiza kai, domin ko ta gano lamarin ya girmi ƙwanyarta, don haka ta ce, Allah ya wuce zuciyarki gimbiya, saƙo ne daga kilishi, ta ce idan da hali tana son ganinki. Sai ta yarfar da hannu. Ki ce mata ina zuwa, amma sai na kimtsa. A fito lafiya, a cewar jakadiya. Haka ta miƙe da azamarta ta yi waje. Minti 15 ta sheƙo wanka da kwalliya ta neman fitina, ta zubo ado da jauhari da zinari. Bororin tana biye da ita suna watsa turare mai tsananin ƙamshi. Haka ta iso sashen kishiyarta kilishi, ita ma nata bororin nata aikinsu domin taya ta shiryawa suke yi. Barka da zuwa matar sarki ta biyu. Wata daga cikin bororin kilishi ne suka yi mata barka da zuwa, ita ma bororinta suka gaishe da kilishi, sannan da sauri suka tashi suka fice su duka. Kilishi ce ta dube ta da cewa, Falmata kin ji kira ko? Eh yaya, na ji kira. Allah dai ya sa lafiya. To lafiya kalau, dama kiran ki nayi dan mu je mu duba kanwar mu, mu kuma. A'a, wace kanwa kuma yaya? Wai Alawiya ko? A gwara da kika ce wai, domin kuwa sarauta ba wasa bace ba. Ko ke yaya aikin zarta ki je ki zubar da girman ki, ki ba a san waccan baiwar. Domin ko baiwa ce tunda ubanta ba fade ne. Bare kuma ni da nake yar sarki jikan sarki. Kilishi ce ta yi murmushi da yake ita ce uwar gida, wato kwamde mata ta farko. To ai haka shi zai sa ta kiyaye, ta kuma san cewa sama muke da ita. Amma yaya sai na ga gaskiya da iyayenta suka kawo ta gidan nan, ya dace Su san cewa sun isa da 'yarsu, domin ko ba komai ta yi aure a gidan sarauta. Kuma ai ba su nemi kowa ba. Sai mu kawai mu kwashi tsawo mu iske ta? To ma mu ce mata me? Kin ga ki fahimce ni Falmata. Har ga Allah bana kishi da ita, amma ina so mu kyakkyawar mu'amala. A'a, ni gaskiya ba zan rufa miki baya ba. Kishi nake da ita mai tsanani irin wanda ma ba a san shi ba, domin ko da a ce wacce ta iska aka auro min, to ba zan yi kishi ba, saboda na san za a ga matsallan a dawo gefe ɗaya. Amma baiwa fa, baiwa, haba dan Allah, ke ya dama ai kishi ba naki ba ne ba, ni ce mai wuƙa da nama. Haka ne, amma ki daure mu je, idan ma baki da abin faɗa, ki bari ni ina da shi. Wallahi banda karɓi miki gardama yaya, wallahi da ban ci ba, domin ku wallahi na tsani ganinta, amma babu komai, zan yi yadda kika ce da ni. To ko ke fa, na gode kanwata, mu je. Haka suka tashi suka jera suka doshi sashin Alawiya, wato mata ta ƙarshe, tana zaune bororinta na matsa mata yatsun ƙafa, ta ɗora hannuwanta a bisa wasu matasan kai masu kyan gaske. Haka ta amsa sallamar Kilishi a ciki, yayin da ita Falmata ko sallamar bata yi ba, borori suka soma miƙewa suna yin gaisuwa dai musu barka da zuwa. A take Alawiya ta gane kishiyoyinta ne, borori kuwa suka soma ficewa don ba su wuri domin cika umarni. Ke Aliya, Mansura, ina za ku je? Da sauri bororin suka dawo suka zube a gabanta. Allah ya taimake ki, wai za mu ba ku wuri ne. To ina ruwanku da su ne? Ku ci gaba da aikin ku mana. Falmata ta zo iya wuya ta dubi Sa'aliya ta ce, kun ga, ku je abinku, idan mun fita sai ku dawo. Da sauri suka bi umarninta suka fice. Kilishi ko ta dube ta. Ina jin baki sama ba ko? Ta ya za in san ku? Baya can ba ku gabatar min da kanku ba. Eh kam gaskiya ne. Ni dai sunana Maimunatu, uwar gida ga Sarki Abdulrahman, ni ce kuma matar shi ta farko. Saba baki Alawiya ta yi, inda Kilishi ta ci gaba da gabatar da kanta. Tana gamawa Alawiya ta ɗora. To ita ɗayar ta gabatar da kanta mana. Ta faɗi maganar tana duban Falmata, tana yi kuma tana yatsa na fuska. Kilishi ce ta yi maza ta duba Falmata, alamar ta yi magana, ta duba Alawiya. Aikin mance baki tambayi nasabar ta ba da irin gidansu ba. Kafin in gabatar miki da kaina, bara faɗa miki asali na da nasabata. Gidansu gidan addini ne, haka mahaifinta yana riƙe da kambun sarautar hakimi, tana kuma da ‘yanci da kuma gata. Sai mu dawo kaina. Sunana Falmata, ‘yar sarki ce guda mai cike da ilimi, gata, haka kuma ‘ya ce ba baiwa ba. Da haka ina so ki ma ki gabatar min da kanki don in fita daga zargin cewa ke ɗin baiwa ce ɗiyar bafade wanda ya tallar ki ga sarki don a rufa mishi asiri a aure ki. Shin ko da gaske ne wannan labari da ya iske ni ko kuma jita-jita ne irin na masarautar nan? Da jin wannan kalami, Alawiya ta ɗagira domin ko kalaman sun yi masifar shigarta, amma da sauri ta basar saboda sanin su waye a gabanta. Kishiyoyi ne fa mai sauraro. Ta yi wani banzan murmushi wanda ko yaƙen bai kai ba. Wannan gaskiya ne, sai dai kuma in sanar da ke, tunda ai kina da wannan tarihin nawa, bai cancanta in ƙara maimaita miki shi ba, tunda ma kin riga kin san komai. Sai dai duk da haka zan ɗora da ɗan wani abu kaɗan. Haƙiƙa ubana bafade ne, haka kuma tallata yayi a gun Sarki Abdurrahman, aka kuma yi sa'a ya karɓe ni har ya kashe fitila ya kuma maido ƙyaure. Kin ga kenan na cika isasshiyar mace. Da haka ni a yanzu ba ni da bambanci tsakanin 'yar sarki guda da kuma ta hakimi, har ma da 'yar bafade. Me yiwa ma nan da ɗan lokaci kaɗan ɗayan bafadan sai abin da 'yar sarki ta kasa. Ina fatan kin gamsu, idan ma baki gamsu ba to bara ma miki gwari-gwari, wato ciki da haihuwa, domin duk a zuri'armu ba mu da juya, haihuwa ko tamkar tattabaru. Ina fatan dai kin gane. Maimunatu wato Kilishi kuma uwar gida da ta kasance mata ta farko ga Sarki Abdurrahman ce ta muskuta ta gyara alkyabata, kana ta ce, kin ga Alawiya, ba mu zo nan da wata manufa ba, aka san zaman lafiya ba, mun zo ne don a san juna, a kuma fahimci juna. Kin gane? Na gane. Ke kam na ga alama da zaman lafiya kika iso, na ga kuma alamar hakan a tare da ke. Sai Falmata ta miƙe tsaye. Kin ga, ki ji ki riƙe saboda gaba. Na zarta wallahi in kishi da baiwa yar bafade, sai dai in ba ta aikin bauta, domin ko idan na soma tsohonta ma ina da iko, ina kuma da zarafin kiran shi in ba shi aikin bauta, tunda ita ya zo yi mana da ni da mijina. Bare kuma wata shirgi Mai cike da annakiyar dauɗa. Ki iya bautarki da sanin cewa wace ce ke, ki kuma riƙe a ranki zaman wucin gadi ne zaki kafin zuwan lokacin da zaki fice ki bar ladanki. Don haka kar in ga kafarki a sashi na, ba na gaita ki, bare so ta kawo ki. Idan kuma wani taimako zaki nema daga gare ni, to kya iya aikowa a rubuce, wannan kam ba zai gagara ba, dan mun gada a jininmu da kuma gidanmu gidan sarauta. Tana shirin ficewa ne ta jiyo Alawiya na faɗin. To godiya nake, sai dai a haƙuri da mu, miji ne dai na aura, dan saura ƙirs ya rage na ƙwace mijin. Falmata bata juyo ba, amma fa ta ji zantan har cikin zuciyarta, sai dai tana ganin faɗuwa ce ƙasa warwas idan ta ce za ta biye si fito na fito ita da 'yar bafadan. Bisa tilas ta ɗiye takaicin ta yi gaba abinta. Haka yake a ɓangaren Kilishi, miƙewa ta yi ita ma tsaye. Amma fa bana son abin da zai kawo ruɗani. Allah ne ya ƙaddaro zama a tsakaninmu, bisa tilas mu yi haƙuri da juna. Tafiya ce wacce babu wanda ya san ƙarshen ta face Allah. Idan muka haɗa kanmu to za mu samu zaman lafiya tare da fahimtar juna. Kazalika wanda ya tara mu shi ma zai samu kwanciyar hankali. Ina fatan za ki gane. Haka ne gaskiya. Sai dai magana ta gaskiya, ina bi da mutum ta duk yadda ya zo min. Da haka in dai ba fi na tsimma aka yi ba, to ba zan yadda a zazzaga min kwarkwata ba. Ke dai daga kin ɗauki duniyar da sauƙi, to zan girmama ki in kuma bi duk abin da kika so daidaitawa. Zan yi daidai iyawata. Amma waccan wallahi duk fejin da ta buɗe zan taya ta mu karance tsaf, domin ni warki ce daidai ƙugun kowa, duk wanda ya taɓa ni zan zauna masa ƙyam a ƙugu. To ai dai haƙuri, wata rana sai labari, mai labarin ma ba za a same shi ba. Eh, wata rana ba za a sama mai labarin ba. Da haka suka yi sallama, Kilishi ta koma sashinta. Wasa farin girki. A haka ya shigo gidan mai ɗakuna fututu, mafi yawan ɗakunan a dutse suke, ga alama masu su ba sa nan. Ɗaiɗaikun da ke buɗe kuma idan har ya katarin leƙawa to za a gano abin da zai baka mamaki, saboda gida ne na masu buƙatar more rayuwar duniya. Kasancewar rana ta take yasa aka tada injin ba da hasken lantarki. Hakan yasa waɗanda ba su yi nisan kiwo ba suka buɗe ƙarar rediyon su suka saki kiɗa, ko in ce turawa masu fararen kunnuwa. Kowane ɗaki yana ɗauke da lambar shi a saman gadon shi. Ga alama dai wannan hotel ne, amma ban ce ba, alama ce ta sanar da ni hakan. Kai tsaye doshi ɗaki mai lamba 1, zaune take akan kujera mai zaman mutum ɗaya. Ta ku turo ɗan kwalin ta gaban goshi, ga sigara a hannunta tana fesar da hayaƙi daga cikin bakinta cikin gwaninta da ƙwarewa. Kai tsaye ku ya faɗa ɗakin, ta ɗago kai ta dube shi. A'a, ƙuda a wurin kwaɗayi zai mutu. Ashe yau jakata za ta yi ɗiba, sanda zuwa. Haka ya zauna a kan kujera, ta tashi ta buɗe ɗan ƙaramin firiji, ta ɗauko mishi gwangwanin Maltina, ta dure mishi ya ɗauka ya ɓalla hancinta ya kafa a kai. Sai da ya shanye kafin ya dare gwangwanin ya zuba mata ido, ita ma kuma ta zuba mishi na mujiya. Yaya dai? Ta ce da shi, ya sauke dogon gauran numfashi ba tare da ya maganta ba, ta kashe sigarin hannunta, ta maido kallonta gare shi. Gaskiya yau katako rashin sa'a, mutuniyar taka ba ta gida. A'a, ina ta je? Ya katse ta. Wallahi wasu bakin alhazawa ne muka yi a gidan. Ba ga duk ɗakunan gidan arfa ba? Eh tabbas na gani. Ya ba ta amsa. To wallahi kaga duk su suka ɗebe su. Ka sa mutuniyar taka da farin jini. Tuni suka fita da wani Alhaji. Domin na karɓi kuɗin kwana 7. Sai dai kuma idan har kana buƙatan wata sai ne mata magana. Don akwai sabon jini a ƙasa. Amma ba akwai tsada. Sauri ya yi ɗaga mata hannu. Dakata Hajiya Kwalba, wai me yasa kika yi min haka? Sai fa da na faɗa miki ba na son in ga yarinyar nan da wani. Me yasa kika yi min haka? Shin wai abin da nake baki ne kika raina? Yarinyar nan fa bata san komai ba. Akan bariki, sai abin da na ɗora ta shine take yi. Saboda ki nuna min halin ku irin na 'yan bariki shi ne yaka tura ta ga wani sakarai. To da kyau. Sai ya miƙe a zafafe. Hajiya Kwalba kuwa matsowa ta yi da niyyar riƙo hannun shi, Habu ya kauda ta. Haba ƙuda, me yasa ke da saurin fushi ne haka? Ka fa kamance a kullum cikin yin baƙin sabbin yara nake yi. Kuma na riga na ga wacce ra'ayinku zai zo ɗaya da ita. Ka sani kai ne mutum na farko da zan kira In nuna maka, kuma duk da tarin kwastomomi na saboda mun daɗe a tare. Kuma idan ka so ganin nasara a yanzu, to wallahi zan karya kwantaragi na imar musu da kuɗin su. To ai ko da babu ma amana a bariki, da ta mun rabu da kai kai ma. Sai ta jawo wayarta za ta kira Nasara, yayi saurin karɓa wayar ya ce, ki bar ta kawai Kwalba, a tare gaba. Sai dai dan Allah idan za ta yi nisan kiwo irin haka, to ki dinga sanar da ni. Abin ne yi min yawa wallahi. Wata yarinya na gani ta fusgi imani na, da na nemi in ji ta bakinta wai sai ta ce min wai tana da aure. A'a kuda, wallahi a'a, kada lamarin ya zo kan matan aure. Mata aure ce fa. To ni dai wallahi a gani na ta dai faɗa ne kawai dan ba ta yi kama da mata aure ba. Sai ta kyalkyale da dariya. To ka ƙyale ta mana, to ta ce mata aure ce. Dan ni nan kaga wallahi duk iskanci na, ina kiyayen mata aure. Duk da dai ban yarda na yayi auren ba. Kwalba kenan. Kina mancewa da waye kuda. Ni fa na yarda in mutu in dai zan ji daɗi. Shi yasa kika ga na zaɓi sunan kuda a mutu wurin kwaɗayi. Da haka zan ga iya gudun ruwanta dan na lashe takobin samunta ta kowace irin hanya ce. Haka anti Kwalba ta zuba mashi ido kafin ta magantu. To wai tsaya kai kuda, ta ya za a yi ka same ta idan ya kasance da mijinta ɗin a ƙasa? Kin ga mu bar wa dai lokaci. Idan na samo ta ɗin sai in faɗa miki yadda aka yi na samo ta. To Allah shi kyauta. Sai ta faɗa tana wulwula wayarta ƙiran iPhone Pro Max. Da haka dai shi ma ya sa ka ya bar gidan Kwalba ta ja tsaki. Shegen mutum mai kulumbu tsantsiya. Shi nan wai a dole kishin watsatsiyar yarinya ike. To shi da garinta sai nan da kwana 3 domin koda ta dawo wai ne zai ɗauke ta don na karɓi kuɗin asharalle. Tunda ita yanzu tauraruwar ta ke haskawa. Ai gara mu samu abin da muka samu kafin duniya ta mana tsantsin jaki, ko in ce guguwar sauyi ta mana ɗiba karamar mahaukaciya. Alheri dai na same shi ko a yanzu, don ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba. Da haka ta jawo kwalin tabarta, ta zari ɗaya ta cinna mata wuta, ta yi mata ja guda kafin ta soma bumbulo hayaƙi ta baki ta hanci. Bariki kenan. Allah ka kiyashe mu, ka shiryar da mu shari'a ta addinin Islama. Allahumma amin. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.